Assalamu alaikum masu sauraronmu a cikin wannan shirin da muke karanta littafin Labarin Lukman. Ga mu a episode na gaba, a yi sauraro lafiya. Bayan ɗan wani lokaci mutumin har yanzu bai jiyo ya kalli baya ba inda Lukman yake. Sai ya ce, "Ka fito, na san kana ɓoye a bayan bishiyan nan." Da Lukman ya ji haka sai ɗan yi jinkiri kaɗan, sannan ya fito ya hau kan titi, ya yi ɗan taku kaɗan sai ya isa inda mutumin yake. Lokacin ya yi daidai da bayan isha, sai yawa mutumin sallama, kuma ikon Allah sai ya amsa. Sai Lukman ya ce masa, "Ko zan iya sanin kai wane ne, malam?" Sai mutumin na ya ce, "Ni sunana Kishran, ɗan Mushran, kuma sunan garinmu Rumkishtan. Zan baka labari na gaba ɗaya, amma sai ka fara bani naka." Sai Lukman ya yi maza maza ya ce, "To," sai ya kwashe duka labarin sai ya ba wannan mutumin. Ya kuma ce masa duka 'yan garinsu da 'yan unguwarsu da 'yan uwansa sun ɓata, bai gansu ba. Sai mutumin na ya ce, "To, sai dai gaskiya yanzu na gaji, ka zo mu je gidan naku da kace, sai idan na huta sannan kuma sai in baka labarin nawa, in ya so kuma daga baya zan taimaka maka nemo 'yan uwan naka." Sai Lukman ya ce, "To, gaskiya ni ma na gaji, zo mu je gidan namu mana, ai babu nisa, nan baya ne." To haka dai suka bar wannan wuri suna tafiya suna hira har suka isa ƙofar gidan su Lukman. Da isar su ƙofar gidan sai Lukman ya sa hannunsa ya buɗe gate ɗin. Sai suka shiga gidan tare da Kishran. Bayan sun shiga gidan sai suka zauna da su da Kishran a falo na tsawon ɗan wani lokaci kaɗan. Sai daga baya Lukman ya ce wa Kishran, "Tashi mu je in nuna maka ɗaki, ka yi wanka sannan ka huta." Daga nan sai mutumin ya tashi ya biyo Lukman. Lukman yana gaba, shi yana bin sa a baya. Sannan suka hau sama, bayan sun hau sama sai nuna masa wani ɗaki. Da yake gidan cike yake da ɗakuna, sai nuna masa wani ɗaki wanda aka ajiye shi na musamman saboda baƙi. Suna shiga ɗakin mai cike da ado da kyau, sai mutumin ya shiga cikin banɗaki ya kuma fara shirin wanka. A nan dai Lukman ya bassa sai shi ma ya je ɗakinsa. Bayan ya je ɗakinsa ya alwala, ya sallah, ya wanka, ya kuma canja kaya. Bai yi wata wata ba sai ya sauko ƙasa ya nufi kicin. Da zuwansa kicin sai ya ɗumama wani farfesun kaza da aka yi shi jiya. Daga nan sai ya ɗauki abinci iri-iri kala-kala yana ɗumamawa. Wasu kuma yana fitowa da su falo yana ajiyewa akan dining table. Sai ya koma kicin sai ya ɗauko wasu. Haka haka har ya tara abinci kala-kala akan wannan dining table. Domin jiya an yi abinci kala-kala, Lukman bai sha wahala ba wurin neman abinci. Dan saboda a ranar ya kamata a yi bikin sauka Alkur'anin nan, amma kuma sai wannan matsala ta afko. Bayan ya gama jera wannan abincin tsaf, sai ya zauna yana jiran Kishran ya fito domin su ci tare. Kafin Kishran ya fito sai ya ɗauki remote ɗin TV domin ya kalli labarai. Amma matsalar da aka samu shine kowace tasha da ya kunna ta cikin birnin Star ba ta aiki, sai dai tashar maƙotan birnin Star. Sai Lukman ya yi tsaki ya kashe tibin saboda haushi. Da Kishran ya fito ya zauna akan kujerar da ke wannan dining table ɗin yana kallon Lukman yana ta kallon abinci. Kuma da alama yunwa yake ji. Sai Lukman ya lura cewa Kishran ya yi wanka amma bai canza kaya ba. Sai ya ce masa, "Akwai kayan sawa fa da yawa a cikin gidan nan, ko na ɗauko maka ne daga cikin nawa ka canza?" Sai Kishran ya kalle sa ya yi murmushi. Nan take sai Kishran ya haɗa ɗan yatsansa babba da ɗan yatsansa na tsakiya sai ya murɗa. Sai da aka ji ƙaran nan mai tas, ma'ana nan take sai kayan Kishran suka rikida suka koma wani kala, nau'in kore mai haske. Lukman ya yi mamaki ƙwarai da gaske har da buɗe bakinsa. Sai Kishran ya sake murɗa yatsunsa kamar yadda ya a baya, sai kayan jikinsa suka dawo yadda suke da. Sannan sai ya kalli Lukman ya ce, "Kawai dai na fi son waɗannan ne, amma kayan sawa na ai sun fi 100,000 yawa. Kuma ai ba sai na je gida ba zan iya canza su, zan iya canza su kowane lokaci a ko ina nake." Sai Lukman ya ce, "Ikon Allah." Sai Kishran ya ce, "Zan baka labari na yanzu, amma sai na ci abinci gaskiya." To a haka dai suka zauna suna cin abinci suna ɗan ƙananan maganganu har sai da suka ƙoshi maƙil. Sannan sai Kishran ya dubi Lukman ya fara basa labarinsa. Sai ya fara da cewa, "Kamar dai yadda ka sani, na gaya maka ni sunana Kishran ɗan Mushran, kuma sunan garinmu Rumkishtan. Kuma wannan gari ba a wannan nahiyar taku yake ba kwata-kwata. Mu a nahiyar Rukna muke, kuma muna kusa da labule ne sosai.
Sai Lukman ya kalle shi cikin mamaki ya ce, "Labule kuma?" Sai Kishran ya ce, "Eh mana, labule." Sai ce, "Oh, ashe fa baka sani ba. To akwai wani labule wanda ya raba duniyar ku ta mutane da ta aljanu da kuma wasu halittu wanda batattu ne, ba a iya ganin su da ido." Sai ya ɗauki ruwa ya kurɓa ya ci gaba da cewa, labule ne ja wanda ya rufe ƙofar wani ƙaton kogon da ke wani rungumemen dutse wanda girmansa zai kai gari guda. Kuma tsawonsa ko tudunsa zai kai girman bishiyar garinku da tafi kowacce tsawo sau 5. Babu komai a saman wannan dutse sai yashin sahara da rana mai zafi tare da busasshen guntattakin shukoki wanda suke fitowa a sahara. Idan ka miƙe saman wannan dutse kuma ba za ka sake dawowa ba domin babu wanda ya san ƙarshen wannan saharar. To a ƙasan wannan gungumemen dutsen ne daga tsakiyansa kogon yake mai wannan jan labule. Muna jiyo sautin aljanu da kuma ƙaran halittu na fitowa daga cikin wannan kogo. Sai ya ci gaba da cewa, Lukman, ka gane, su aljanu suna iya fitowa su yawo duk faɗin duniyan nan, amma fa ka sani ba za ka gansu ba sai in su ne suka bayyana kansu gare ka, ko kuma suka canja siffarsu. Amma muddin ka keta wannan labule, to za ka janyo duka aljanun da ke duniya su bayyana, ya zamanto ko ina suke za ka iya ganin su tare da halittunsu da kuma dabbobinsu. Mu garinmu yana kusa da wannan dutsen, kuma gari ne mai kyau, sai dai ba shi da na'urori irin na wannan garin naku, saboda haka bai kai naku kyau ba, amma mu muka so hakan, domin saboda mu muna iya canza tsarin gidaje da hanyoyi da launukan gidajenmu a nan take, sai ka ga bishiyoyinmu da dai sauransu su da kiɗa sun koma irin yadda muke son su. Shi yasa ka ga wannan garin naku baya burge ni sosai, saboda da mun murɗa yatsunmu za mu iya kwaikwayon tsarin garin nan naku, kai ka ce ma garinku ne. Sarkin garinmu mai suna Anwar bin Mudathir shi ne yake da hurumin canza duka tsarin garin, amma mu sai dai mu canza gidaje kawai namu. Garinmu ba shi da hasken rana kwata-kwata sai kawai na tsawon sa'a 2 zuwa 3. Shi kansa wannan hasken ranar da na ce maka muna da shi na sa'a 2, to kwatankwacin rabin hasken magaribar ku ne a nan. Sauran lokutan duk duhu ne saboda tudun wannan dutse ya kare hasken rana, domin garin yana dab da wannan dutsen. Za ma ka iya cewa dutsen shine bangon garinmu. Shi yasa kuma muke amfani da hasken zumra. Kuma abin da yasa muke da ɗan guntun hasken na awa 2 zuwa 3 shine idan rana ta ɗan taso sama ta zo tsakiya, to hasken ta yana ɗan ƙetaro wannan gungumemen dutsen, sai ɗan shigo ya haska garinmu ɗan kaɗan. Garinmu cike yake da matsafa da kuma waɗanda suke abokantaka da aljanu. Domin mu a garinmu za ga mutum tun yana yaro yana iya magana da aljanu, domin gidansu a kusa da mu yake. Garin akwai matsafa kala-kala sanadiyar hira da aljanu, wani lokaci har wasa muke da su. Sai in su ne suka rikida suka koma wata halitta ko kuma in suna so su nuna mana wani abin mamaki. Kuma garinmu shine wanda ya fi kowane gari kusa da wannan dutsen. Domin dutsen yana zame mana kamar wani ganuwa ko badala ko kuma wani bango. Hasali ma a gidanmu dutsen shine katangarmu ta baya. Mu kawai katanga muka gina ta gaba, amma ta baya wannan dutsen ne yake mana katanga. Garinmu na da haske tamkar da rana a wannan nahiyar taku. Domin muna amfani da wani haske ne mai suna Zimra. Wani haske ne wanda aljanu suka koya mana yadda ake samar da shi. Kuma sai da suka gama koya mana yadda ake samar da shi, sai muka gano cewa idan ka iya sarrafa wannan zimrar, to za ka iya kashe ma har aljanun da shi. Sanadiyya haka suna ɗan shaku-shaku mu, sai dai hatsabibai ne, kuskure ɗaya za ka yi sai su kashe ka, domin tsananin saurinsu da kuma jarabarsu. Akwai masu kirki a cikinsu wanda muke hira da su suna koya mana yadda ake siddabaru. A wani lokaci bakin su ya kuɓuta masu koya mana abin da zai zama nasu ajalin. Akwai kuma mugaye a cikinsu ifritai wanda ko magana ba sa yi, don haka ban ma san yadda ake kashe su ba. Muna nan dai muna ƙoƙarin gano yadda ake kashe su, domin su ko ka harbe su da hasken zumura ko a jikinsu. Face ka kai wani mataki na rukuna, wani matsayi ne na jarumta da kuma iya sarrafa tsafi kafin ka iya kashe ifritu guda ɗaya. Kuma sai in za ka iya kwana 10 kana gwabzawa da shi. Kakana na uku rukuna ne, kuma ya shahara sosai wajen kashe aljanu da yaƙarsu. Domin tarihi ya nuna ya taɓa kashe ifritu guda ɗaya, sai dai sai da suka kwana 10 suna gwabzawa. Sai Lukman ya katse shi da cewa, yaƙarsu kuma? Kuku me ya kai ku yaƙi da aljanu? Sai Kishan ya ce, eh, mun taɓa samun matsala da su a baya. Har ta kai ga yaƙi sakamakon wani boka ne ya je ya samu labulen na ya huda shi. ‘Yar ƙaramar huda ma ya bai fi tsinin basilla ba. Haka kawai domin yin wani tsafi nashi. Kawai sai aljanu suka hau faɗa suna ta kashe-kashe.
Suka shigo suna ta kashe mutane. Domin gani suke za a gano su idan aka koyi wani tsafi babba, sai a gano su a ringa kashe su. Kuma gani suke mutane za su dawo su mulke su. Saboda haka ne ifritai daga cikinsu sai suka ringa zuga ƙananan, suka fara kashe mutane. Kawai sai sarkin wannan zamanin ya haɗa rundunar mayaƙa matsafa, suka shiga ta ƙofa alluran nan, suka ringa yaƙa wasu adadi na aljanu har sai da suka yi nasarar kashe kaɗan daga cikinsu. Sai da sauran aljanun suka ga haka, sai suka lime can cikin duhun kogon inda ba mai iya zuwa. Domin kuwa can cikin duhun kogon idan ka shiga, haskenka na zamara disashewa zai yi. Ba mu da ƙarfin sarrafa shi ya haska wannan duhun. Muna nan dai muna ƙoƙarin koya. Masu sauraro, lokaci ya yi na wannan littafi da muke karantawa mai suna Labarin Lukman, wanda Mus'ab Bashir ya rubuta sa a cikin shekarar 2023. Za mu ga karanto muku wannan littafi duk ranar Juma'a ƙarfe 8 na yamma. Saboda haka masu sauraro, a danna mana like da subscribe, sannan a kaɗa ƙararrawa domin idan shirin ya zo a ringa sanar da ku. Sannan kada a manta, idan littafin ya ƙayar da kai ka bar.